أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ana tare da cibiyar magunguna ta Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke nan Batati kan titin masana'ar bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna. Lamban waya ko WhatsApp number 08037624598. Da farko ina ma 'yan uwa musulmi barka da wannan rana ta Juma'a mai albarka. Ubangiji Allah ya amsa mana ibadunmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sada mu da dukkan ladaddakin ayyukan da muka yi. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya da sauran ƙasashe. Ubangiji Allah muke roƙo ya azurta mu da arziki halalan ɗayyiba. Ubangiji muke roƙo Allah ya halatta mana mu ci abubuwan da za mu ci daga halal, ya haramta mana abin da za mu ci daga haram daidai da ƙwayan zarra. Bayan haka muna ma 'yan uwa na gida da asibiti waɗanda ba su da lafiya addu'a, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Waɗanda kuma suka gabace mu tun daga zamanin Annabi Adam har ya zuwa yau ɗin nan, Ubangiji Allah kai musu rahama, Allah ka sada su da Allah ya sada su da rahamarsa, Allah ya sa suna kwance a cikin kabarinsu cikin dausayin gidan aljanna. Idan namu mutuwan ta zo, mu da muke nan, ya Ubangiji Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kafin ba da gudunmawa wanda zan ba da, a kamar kullum muna ƙara jawo hankali ga al'umma domin mu dinga tausaya ma 'yan uwanmu na kusa da mu ne, na gidanmu ne, a'a maƙwabtanmu ne, 'yan layinmu ne, 'yan unguwanmu ne. Mu dinga ƙoƙari muna duba masu neman taimako, muna tallafa musu. Insha Allahu duk abubuwan da muke ciki na kunci, Ubangiji Allah zai sauƙaƙa mana. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa duk mutumin da baya tausayin mutane, Ubangiji Allah ba zai tausaya masa ba. So don haka yana da kyau mu koyi aƙida na tausaya ma na kusa da mu, kuma mu guji yin riya abubuwa domin riya. Domin ita riya tana ɗaya daga cikin abin ƙi, kuma tana ɗaya daga cikin shirka ƙarama. So kaga wa iyazu billah, abu ce wacce ya kamata mu ƙoƙari mu nisanta kawunan mu da su, domin kar su zo suna ɓata mana ayyuka. Muna yin abubuwa muna ganin kaman karɓaɓɓu ne, kuma alhali ba karɓaɓɓu ba ne. Ayyukan namu mun riga mun ɓata su tun a duniya. So Ubangiji Allah ya sa muna yin abubuwan mu a bisa daidai. Allah ka gyara mana kurakuranmu, Allah ka dawwamar da mu a bisa tafarkin addinin Islama. Kamar yadda aka saba, wannan cibiya ta saba ba da gudunmawa domin al'umma su amfana marasa lafiya, domin su yi amfani da wasu abubuwa na neman sauƙi daga gida ba tare da sun je ƙila neman magani ba idan ƙaramin abu ne. Wani lokaci kuma wani ma bai da hali ne, kuma yana buƙatar magani kuma bai da hali. So idan aka ba da irin waɗannan gudunmawa, za ga wani ya ji ya yi ƙoƙari ya yi. A duk da cewa mun daɗe muna jawo hankalin al'umma cewa su kiyaye abubuwan da za su yi aiki da shi, saboda kai ya zama musu illa a kar garin neman ƙiba a nemo rama. Saboda harkar magani harka ne da yake buƙatar natsuwa, ka san abubuwan da za ka yi aiki da shi, kuma ka san waye ya baka shi. Domin kar ka je an faɗi magani ka je ka yi shi, ƙila ba yanda aka mai magani ya gaya ma ka yi shi ba, ƙila kuma wani yana neman kawai mutane ne ya zo ya gaya ma magani kawai ka je ka kama yi, ka je ka cutar da lafiyar jikinka, ka je ka ƙona ƙwayoyin halittar jikinka, a zo a samu kuma ana neman lafiyarka da ƙyar.
Kaga wannan ya zamto garin neman ƙiba, in ji Hausawa suka ce an nemo rama. So Allah ya raba mu da wannan. So a taƙaice, wannan abin da ake gani shine ake kira zaitun, garin ganyen zaitun. Garin ganyen zaitun yana magunguna fiye da yadda kake tunani, domin babu wata cuta da ba za a iya sarrafa shi a yi magani da shi ba, sai dai idan cutar baka san yadda za ka yi aiki da shi ba a harkar maganinsa. In ka san yadda za ka yi maganin, insha Allah ta'ala za a samu mafita idan aka sarrafa zaitun ta wannan ɓangaren. A yau zan yi magana ne akan matsalan urinary tract infection, wato infection ɗin da ke kama kwaroron mafitsara, ya ja ma wasu ƙila rashin riƙe fitsari, ko kuma ka je yin fitsari ma ka ji kana tunanin ka gama fitsarin, kana miƙewa ka ji ya dawo. So duk irin waɗannan abubuwa yawanci UTI na iya haifar da shi. So shi kuma wannan zaitun ɗin da ake gani, Allah Subhanahu wata'ala ya ba shi ƙarfi na aiki a ɓangaren irin waɗannan infections ɗin da ma sauran cututtuka kamar yadda na faɗi. Abu mafi sauƙi shine idan mutum yana fama da wannan UTI ɗin, a taƙaice zai iya samun kaman wannan pieces guda biyun nan haka. Idan ka same shi, ina tunanin gaba ɗayan shi guda biyun bai wuce ƙila ka sama cokali, ƙila zai iya kaiwa, ƙila ya iya kaiwa cokali 5 ƙila. So at least idan ya kai ma cokali 5, abin da za ka yi, sai ka zo ka nemo citta, citta da aka sani, ita ma in son samu ne ka nemo garin kawai. Sai ka samu kaman cokali 2 ka zuba. Sai a samo garlic, wato tafarnuwa, ita ma garinta in son samu ne a samu cokali 1 a zuba. Sai a je a nemo garin kanumfari, garin masoro, garin kimba, sai a zo shi ma a zuba, in son samu ne kowannen su cokali bibbiyu. Idan aka samo, ana iya zuwa a samo garin kusdil hindil bahari, sai a sama shi ma kaman cokali 2, sai a haɗa su. Bayan an haɗa su, an kwaɓe su gaba ɗaya, sai a dinga tafasa ruwan zafi. At least in aka tafasa ruwan zafi, sai a eba kaman rabin wannan kofin ruwan zafinka. Idan ka eba kaman wannan rabin kofin, sai ka zuba teaspoon 1 na wannan garin maganin, sai a mai da shi a rufe. Bayan an mai da shi a rufe ya ɗauki mintuna kamar minti 10, sai a sha da safe bayan an karya, da daddare a sha. Haka za a dinga shan shi safe dare. Insha Allahu ta'ala, duk inda ka yi maganin sati 1 zuwa 2, insha Allahu ta'ala da kanka za ka dawo ka yi mana godiya akan wannan larura da yardan Allah. Ba ma ita ba, akwai wasu cututtukan a jikinka wanda ƙila ma baka san da su ba, wannan maganin zai yi ma, domin shi wannan zaitun ɗin da ka gani yana da sinadarai irin na immune booster. So idan ko har za a samu immune booster a cikin magani, insha Allah zai yaƙa cututtuka waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba a cikin jikinka, ba tare da sai ka nemo maganinsu ba. Wannan ya wadatar da yardan Allah. So wannan shine za mu ba da a wannan gudunmawa ta ranar Juma'a na yau. Muna fata Ubangiji Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya amsa mana ayyukanmu, ibadunmu, Allah ya sa muna yin al'amuranmu a bisa daidai. Kamar yadda na faɗi, lamban wayanmu shine 080 3762 4598. Wannan lamban ita za a kira mu, kuma ita za a yi mana magana a WhatsApp kamar yadda aka saba insha Allahu. Idan ka kira mu ba mu ɗauka ba, za ka iya tura mana WhatsApp. Insha Allahu idan muka samu dama Za mu baka amsa a wannan lokacin da muka ga message ɗinka. Na gode, na gode, a huta lafiya.